Ƙasar Isra'ila ta bayyana ƙasar Turkiyya a matsayin barazana ta gaba bayan Iran. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa ƙasar Turkiyya ita ce babbar barazanar da ƙasar Isra'ila take fuskanta na kahuwarta. Mayaƙan Ansarullah Houthis da suke Yemen sun ci gaba da farmakar sojoji da suke mara ma ƙasar Saudi Arabia da Amerika baya a cikin ƙasar Yemen. Ƙasar Saudi Arabia ta rattaba hannun tsaro na Mecca Agreement tare da ƙasar Turkiyya da Pakistan, da cewa idan aka kai ma Saudi Arabia hari, kamar an kai ma Pakistan da Turkiyya hari ne. Duk da haka, mayaƙan Ansarullah Houthis da suke Yemen sun ci gaba da farmakar Saudi Arabia. Mayaƙan Ansarullah Houthis da suke Yemen sun tayar da missile masu gudun walƙiya da jirage mara matuƙa drones suka farmaki sansanin jiragen saman Saudi Arabia Najran Airport da matatar man kamfanin ƙasar Saudi Arabia Aramco. Mayaƙan Ansarullah Houthis da suke Yemen sun ci gaba da musayar wuta da ƙasar Saudi Arabia tun bayan da sojojin Saudi Arabia suka kai ma Yemen hari a filin jirgin saman Hudaida. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa alaƙa da shugaban ƙasar Koriya ta Arewa ta haɗa da taimakekeniya kayan soji. Hukumar leƙen asirin Ukraine ta bayyana cewa ƙasar Rasha tana karɓar Hwasong 20 missile mai gudun walƙiya da yakan iya ɗaukar aƙalla kashi 2.5 na ton ɗin warhead da ƙasar ta Koriya ta Arewa take taimakawa da Rasha. Multi Success Ali wuri daga Najeriya. Ƙasar Rasha ta karɓi sabbin missile masu gudun walƙiya Hwasong 11C daga ƙasar Koriya ta Arewa. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un suna ƙara faɗaɗa alaƙar soji bayan da ƙasar Koriya ta Arewa take ba ma ƙasar Rasha missile masu gudun walƙiya a yaƙinta da Ukraine. Hukumar leƙen asirin Ukraine ta bayyana cewa ƙasar Rasha ta karɓi makaman ne daga Koriya ta Arewa. Ali Namoji daga Najeriya. Sojojin Iran sun sanya kyautar dala 30,000 ga duk sojan Iran da ya kawo sojan Amerika raye ko a mace da suka yi ƙoƙarin shiga cikin ƙasar Iran. Sojojin Amurka, daga cikin ƙudurinsu na yaƙi akwai shiga cikin ƙasar Iran a karɓe iko a wasu wurare. Sojojin Iran sun bayyana cewa a shirye suke, kuma duk wani sojan Amerika da ya hauro cikin Iran zai haɗu da wutar IRGC. Yaƙi na ƙoƙarin dawowa sabo tun bayan da ƙasar Amerika da Iran suke musayar wuta a Gabas ta Tsakiya. Ali Namuri daga ƙasar Saudi Arabia ta bayyana cewa mashigin Hormuz inda jirage masu dakon mai suke wulgawa ba mallakin Iran ba ne. Saudi Arabia ta bayyana cewa dole ne ƙasar Iran da ta buɗe mashigin Hormuz ba tare da karɓar kuɗaɗe ba. Ƙasar Iran ta sha alwashin karɓar kuɗaɗe ga jirage masu wulgawa da suka hada da jiragen Isra'ila da Amerika da ƙawayensu. Tsohon shugaban ƙasar Rasha ya bayyana cewa ƙasar Iran ba ta da buƙatar ta mallaki makamin nukiliya. Mashigin Hormuz shine nukiliyan.